Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun ku da sake kasancewa da mu cikin shirin Rayuwar Mu a Yau, shirin da ke duba akan matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya. Yau take Asabar, 28 ga watan Agustan shekara ta 2020, wanda ya daidai da 18 ga watan Zulhajji, hijira ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin namu na yau zai ci gaba da yin duba ga tattaunawar da masana suka yi a cikin shirin Duniyar Mu a Yau na gidan rediyon Freedom, muryar jama'a. Malam Usman Usman da abokan aiki, gare ku.
Wani lokacin fa a hikimar da suke yi, idan suna can North East, idan suka ga cewa a resources nasu ya ragu, sukan je ƙauyukan nan North East ɗin, su je su gama da mutanen, su kwashe abincinsu. Ashe suna son abinci, kuma kullum suna wa ƙauyukan nan. Har yau aka waye gari yawancin ƙauyukan ma ba wannan abincin. Sai su shigo cikin North West, sai su shigo su ma a nan su yi kidnapping ɗin, su samu kuɗin, sannan su ƙara koma can ma kuma masu kuma zama a nan ɓangaren North West su zauna. To duk wannan kaga da funding da sha'anin abinci, sha'anin mutanen nan suna amfani da injina ko generator ko wani abin. Ina suke siyan mai? Wa ke siyo musu mai? Sa da bukatu wanda suke siyowa a kasuwar da muke ci. Duk a nan su abubuwan da yawa wanda su za a bi da intelligence da surveillance da intelligence surveillance domin a rage. In aka rage musamman funding, yanzu a misali za ka tambaya waɗanda suke yawan kama kaman kike kidnapping, suna samun kuɗi miliyoyi, ina suke zuba su? Sun ajiye su a daji ne su binne inda aka kama su, ko suna kaiwa bankuna, ko wa yake kai musu bankuna? Duk wani abubuwa intelligence dole ya kamata ya nuna. Intelligence za a nema wa a ce an kama miliyan 30 an kai, kuma mutanen nan sun tafi shi, kuma bankuna ba su sani ba. To akwai wanda definitely wanda yake taimaka musu kenan gurin samun ajiye wannan kuɗi, saboda ai to ai ba riba in za ka yi abu daga baka tashi empty. Akwai wanda suke yi domin su samu abin duniya su ajiye, kamar su Evans wanda aka kama shi kwanan nan. Ai ga dukiyarsu da an gani, ga kuma yadda saboda a shi mai san dukiya da kuma mai son zama a duniyan ne. Amma kaɗan ne wanda za a ce a nan suna kidnapping amma kuma suna ɓata kuɗin. A ina suke ɓata su? In za su kashe ma suke kashewa, saboda a ƙauyen ba za su kashe kuɗin, sai an fito birni za a kashe kuɗin. To duk da wani ana magana intelligence, babban magana shi ne intelligence. Idan akwai su za a rage su da ƙarfin su ƙwarai da gaske. Amma gaskiyar magana, in babu a nan, me yasa suke karuwa? Inda dole abin tambaya shi, ina suke da kuɗin da suke karɓa na kidnapping? Me suke da shi? A ina suke zuba shi?
To Allah shi kyauta. To ai shi yasa muke zancen waccan kalmar da AIG ya jingine ta gaza. Ai shine muke ganin tunda ana da ba inda kake da ayat tambaya akan kwarewar jami'in tsaron Najeriya. Babu ita. Duk inda kwarewa ta kai an shaide su, saboda duk inda ka tura su a duniya ma sai sun ciwo lambar zinari. A to ya suka zama?
Zai zama na cewa ya zauna da matarsa ƙwaya ɗaya sun shekara 40, 50, ita ba za ta biya masa buƙata ba, ta yi sanyi, ba ta da ɗumi ko ɗaya.
Saboda tsufanmu da nasu daban, tsufan namiji daban da na mace.
Amma shi kuma yana nan lafiyar salau, amma kuma ita ba za ta bari aure ba, 'ya'yansa ba za su bari aure ba, mutanen unguwa ma ba za su dame shi. Kamar da aka ba da labari da cewa, ba zan faɗi sunayensu ba saboda manya ne, akwai wani limami a wani babban masallaci a cikin ƙasashen arewa manya. Limamin shekararsa 90 da wani abu. Sai sarkinsa yake ce da shi, yake cewa da limamin, domin limamin ya girma sarkin, sarki na da wani shekara 80, shi kuma shekara 90. Yace akwai wata budurwa da ke so zan baka, mu sani ba ko liman yana da buƙata. Yace to idan an ga ya dace ai sai a bayar. Sai ba shi. Bayan shekara 1.5 sai gashi zo ce, ranka daɗe, Allah ya sa mun samu karuwar ɗa namiji. Shi sa sai da na Usman lokacin da yake, kamar da Imam Bukhari ka cikin Sahih Bukhari, cewa ya kirawo Ibn Mas'ud gefe guda yana halifa, ya ce akwai wata Yarinya budurwa da za ta da maka da ƙuruciyarka, ta tuno maka da baya, kaza kaza. Sai ce wannan saboda shi matarsa ya ce ko ba zai mutu kishiya ba. Sai kira Alkama ya ce zo, ce wannan shine yaro, shi zaka ba. Da haka akwai irin waɗannan abubuwan da suke afkuwa da ba a zuwa a kallo su yadda za a dube su yadda ya kamata. Sannan kuma idan aka tafi ita kanta shari'ar, wani lokaci su waɗanda za su yi shari'an nan da waɗanda za su duba abin nan, su kansu wani lokaci sukan tafi da hankiɗa zuci da bature ke shi sentiment. Wani lokaci kuma su waɗannan ƙungiyoyi sukan fito, su kuma ba za su tsaya su kalli adalci ba, sai su taho, ko na human rights ne ko na feminism ne, na masu kariya, sai su taho ba ruwan su da sai rufe kawai, ai an yi kaza, an yi kaza. To waɗannan abubuwa dole sai an bankaɗo su tukunna, an bi kowanne daki daki daki. In ba haka ba, wannan kawai sai ya zama da cewa su waɗannan mutane da suke rajin wannan abu da suke zuwa da shi ƙasashenmu, su zo su dinga sawa suna tilasta masu mulki, suna tilasta majalisoshi, suna kaza, suna sawa dole sai ai abin da suke so, su ma bai biya musu buƙata ba. Ai tsarin da suka ɗauko bai biya musu, amma tunda akwai masu buƙata, kuma kullum masu irin waɗannan bukatoci in suka taso, bayan da za a yi da su, saboda ƙarfinsu a duniya, saboda kuɗinsu, saboda tasirinsu, in suka ɗauko abu haka za a haƙura, bayan da za a iya tarar wannan guguwar. Kamar yadda misali masu ƙarfin
Masha Allahu, da wannan muka kawo ƙarshen shirin nan na wannan makon, inda mako mai zuwa za mu ƙara maudu'i ɗaya, wato matsalar shaye-shaye, inda zai fara zuwa daga ranar Asabar ɗin 15 ga watan Agustan wannan shekara in Allah ya kai mu. Da wannan nake muku sallama cewa wassalamu alaikum.